Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga hukumomin Burtaniya da su janye matakin hana shiga ƙasarsu daga Najeriya saboda nau'in corona na Omicron. Ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad shine ya yi wannan kiran a yayin wani taron manema labarai a Abuja a Litinin ɗin nan, yana mai cewa babu hikima a wannan mataki. Ya ce duk da cewa kwamitin yaƙi da annobar corona na shugaban ƙasa zai ɗauki matakin da ya dace, ni a matsayina na mai magana da yawun gwamnati ina kallon matakin a matsayin zalunci da horo. Ya ƙara da cewa matakin na Burtaniya ba a ɗauke shi ta fuskar kimiyya ba, sannan ya bayyana mamakinsa akan ta yadda za a ɗauki matakin akan Najeriya mai al'umma fiye da miliyan 200 kawai saboda tsirarin mutanen da suka kamu da cutar. Ofishin jakadancin Burtaniya a Najeriya ya dakatar da bayar da biza ga 'yan Najeriya sakamakon haramcin tafiyar da aka sanya musu. Shi ma kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na British Airways ya soke dukkanin tikitin shiga Burtaniya daga Najeriya, inda ya nemi fasinjojin da su sauya lokaci ko kuma wurin tafiya. To dangane da wannan batu, ministan lafiya na Najeriya Dr. Osagie Ehanire ya bayyana ɓacin ransa game da haramtawa 'yan Najeriya shiga Birtaniya sakamakon ɓullar sabon nau'in cutar corona na Omicron. Ba mu ji daɗi ba lokacin da Birtaniya ta hana ƙasashen Afirka shida shiga cikin ƙasarta, duk da cewa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da shawara kar a yi hakan, a cewarsa. A ranar Asabar ne Birtaniya ta sanar da matakinta, tana mai cewa zai fara aiki ne daga Litinin ɗin nan, inda duk wani matafiyi da ya fito daga Najeriya da sauran ƙasashe ba za a bar shi ya shiga Birtaniya ba. Sai dai ta ce 'yan asalin ƙasar da kuma masu izinin zama za su iya shiga, amma sai sun killace kawunansu idan suka fito daga Najeriya. Abin da muka sani game da corona shine akwai hanyoyi na musamman da za a iya yin jinyarta. Hasali ma har yanzu babu cikakken bayani game da Omicron. Amma dai mun sani cewa har yanzu bata kashe kowa ba. Haka zalika har yanzu ba mu samu rahoton cewa ta haddasa mummunar jinya ba, saboda haka yin gaggawa hana wasu ƙasashe shiga ba wani taimakawa zai ba, a cewar Ehanire. To shi ma shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Akinwumi Adesina ya siffanta hana wasu 'yan ƙasashen Afirka shiga wasu ƙasashen Turai saboda cutar corona a matsayin wariya da ke barazana ga rayuwar al'umma. A Litinin ɗin nan ne haramcin shiga Birtaniya kan 'yan Najeriya da wasu ƙasashe biyar zai fara aiki saboda abin da gwamnatin ƙasar ta kira na yaƙi da nau'in cutar corona na Omicron wanda ya ɓulla a ƙasashe da dama. Mr. Akinwumi Adesina, wanda tsohon ministan aikin gona ne a Najeriya, ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter, yana mai cewa ba daga Afirka annobar ta fito ba. Tunda yanzu an sami Omicron a ƙasashen duniya da dama kuma manya, me yasa ba a hana 'yan ƙasashen shiga ƙasashe ba? Me yasa aka ware Afirka kaɗai? Ware ƙasashen Afirka rashin adalci ne matuƙa da wariya, kuma babu hikima a cikin yinsa, a cewarsa. Yanzu haka je ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya ya dakatar da bayar da biza ga 'yan Najeriya sakamakon haramcin tafiyar da aka ƙaƙaba musu. To a nan ma ɗaya daga cikin masana kimiyya da suka ƙirƙiri allurar rigakafin cutar corona ta Oxford AstraZeneca a Birtaniya ta yi gargaɗin cewa annoba ta gaba na iya zama mafi haɗari da yaɗuwa a cikin sauri fiye da ake tsammani. Farfesa Dame Sarah Gilbert ta ce ana buƙatar tallafi domin tabbatar da cewa ilimin da aka samu a cikin shekaru 2 da suka gabata wajen yaƙi da ƙwayoyin cuta masu haɗari sosai ba a yi asararsa ba. Kamar yadda ake saka jari a fannin aikin soja da tattara bayanan sirri da diflomasiyya domin kare ƙasa daga hare-hare, ya kamata a zuba jari a kan masu bincike da kamfanoni da kuma cibiyoyi domin kare al'ummomin duniya daga ɓarkewar wata annoba, a cewarta. Game da sabon nau'in cutar corona na Omicron, Farfesa Sarah ta ce ya kamata a ɗauki matakan daƙile yaɗuwarsa bayan an sami ƙarin bayanai a kansa. To nan kuma rahotanni daga Kano na cewa hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama Janar Idris Bello Dambazau mai ritaya.
Manajan darakta na hukumar kare masu sayan kayayyaki ta jihar bisa zarginsa da yin zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an kama Dambazau ne a bisa zarginsa da rufe wasu gidajen mai guda bakwai a babban birnin jihar Kano, lamarin da rundunar 'yan sandan sirri ta ce bai dace ba. Wani babban jami'i a hukumar ta DSS a jihar Kano ya ce an kama Dambazau ne a wannan Lahadi bayan da aka yi yunkurin buɗe gidajen man. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa Janar Dambazau mai ritaya cikin watan Satumbar shekarar da muke ciki ta 2021 a matsayin shugaban hukumar kare haƙƙin masu sayan kayayyaki ta jihar Kano. To yanzu dai muna Kano, inda aka shawarci al'umma da su kiyaye bayanan bankunansu daga mutanen da ba su sani ba. Daraktan harkokin sadarwar zamani da tabbatar da tsaro a harkar intanet a hukumar NCC mai kula da harkokin sadarwa a Najeriya ne wannan kiran a yayin wani taron karawa juna sani a Kano. Dr. Haru Alasan ya kuma yi ƙarin haske game da dabarun da 'yan damfarar intanet ke bi wajen yin kutse a asusun ajiyar bankunan jama'a. Ita ma wata jami'a a hukumar ta NCC ta ce an shirya taron ne da haɗin gwiwar ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin zamani da nufin kare masu amfani da intanet daga 'yan damfarar intanet ɗin.
Mun zo jihar Kano ne domin mu aiwatar da wa mutane, mu ilmantar da su game da yadda ake cutar mutane ta intanet, ta waya, yadda fraud ya yawa a ƙasar gaba ɗaya. Mu mun zo daga ma'aikatar Nigerian Communications Commission da taimakon Federal Ministry of Communication and Digital Economy da kuma taimakon Hajiya Aisha Kwaku and Associates. Muna nan Kano yau don mu ilmantar da jama'a akan yadda mutane suke cuta a waya da kuma fraud na bank accounts. Mun zo ne don mu gaya wa mutane su kula da yadda suke ba da password ɗinsu da yadda suke ba da security codes ɗinsu ko information ɗinsu a mutane. So mun zo ne nan don mu samu mu ilmantar da mutane su zama su kula da yadda suke yada abubuwansu, mutane su kula da security codes ɗinsu da passwords ɗinsu.
Taron da ya samu halartar ɗimbin matasa da masana harkar fasahar sadarwa daga ciki da wajen jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta jaddada aniyar aiwatar da dokar yin amfani da kaya da al'ummar Najeriya, wato da kayan Najeriya da al'ummar ta wajen aiwatar da kwangiloli a ƙasar nan. Akanta janar na tarayya Alhaji Ahmad Idris shine ya bayyana hakan a yayin wata liyafa ta taya wani ɗan kwangila Usman Yahaya Kansila murnar karrama shi da jami'ar Michael Okpara da ke jihar Abia ta yi da digirin digirgir a fannin ilimin akanta.
Masu yin ayyuka na engineering, shauran masana irin professionals kenan, accountants, engineers, computer scientists da shauransu, an ba su dama su ci gajiyar tattalin arzikin ƙasar nan. Akwai hikima cikin wannan, domin shi wannan in an tabbatar da yinsa shine zai sa kamfanoni na ƙasa su ma su girma, su bunƙasa, su tsaya da ƙafafuwansu, su kuma ci gajiyar arzikin ƙasa. Kuma an rage zuwan kamfanoni na waje da masana na waje da za su zo su ci gajiyar ƙasa, su ci arzikinta, su zuba abin da suka samu a jakarsu, su wuce ƙasashensu.
A nasa jawabin, mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yabawa ya yi da kyawawan halayen Usman Yahaya Kansila na girmama jama'a da ƙanƙan da kai.
Alhaji Usman a cikin suturar da Allah ya masa da arzikin da Allah ya masa ya bani mamaki matuƙa, da shi da ɗaya aminin nasa wanda muka yi tafiya, saboda irin ƙasƙan da kai da kuma irin rayuwa mai sauƙi da suka ɗaukar wa kansu.
Wanda ni ma ina koyi da irin wannan halayya tasu. A nan ne na fuskanci wane ne Alhaji Usman, kuma tun daga lokacin alhamdulillah muka shaƙu ko muke ta al'amuranmu tare. An yi bayani daban-daban akan Alhaji Usman, amma babban abin da nake jin daɗi da shi shine a koda yaushe idan zai hulɗa da mutane baya tunani da abin da Allah ya masa na daga arziki ko dukiya, yana dawo da kansa daidai da tunanin mutane da kuma tunanin wanda yake al'amari da su. Kuma alhamdulillahi ban taɓa samun wani mutum da na ji ya faɗi saɓanin wannan tunani da nake da shi akan Alhaji Usman ba.
Bayan godiya ga mahalarta liyafar, Usman Yahaya Kansila ya jaddada aniyar tallafawa wajen bunƙasa fannin ilimin akanta da aikin injiniya tare da ɗaukar nauyin karatun matasa da marayu a ciki da wajen jihar Kano.
Irin shauƙin da kuka shiga domin murnar wannan karramawa, kuma gashi har da ta goma shi na shirya wannan babban liyafa. Ina so na jawo hankalin wannan majalisi, musamman 'yan uwana da suka fito daga wannan sashi na Najeriya, da su tashi tsaye wajen ba da gudunmawa a kan gyaran yanayin tattalin arzikin jihohinmu na Arewa. Ya zama wajibi da mu tashi tsaye wajen kawo gyara a cikin al'amuran auratayya, kula da yara da kuma kafa masana'antun kasuwanci wanda za su rufa mana asiri a matsayinmu na al'umma. Mu daga ɓangarenmu na kamfanin UYK Nigeria Limited, muna yin iya ƙoƙarinmu wajen tallafa wa ɗalibai marasa galihu tun daga tushe, wato tun daga matsayi na firamare, sakandire da manyan makarantu waɗanda suke gaba da sakandire da kuma jami'o'i.
To har yanzu dai muna Kanan, inda wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka sace wata yarinya mai shekaru 5 a birnin Kano a ranar Asabar, a cewar rahoton jaridar Daily Nigerian. Mutanen sun ɗauki Hanifa Abubakar ne da misalin ƙarfe 5 na yammaci a unguwar Kawaji bayan sun isa wurin a kan babur mai kafa uku ko kuma a daidaita sahu. Wani kawun Hanifa ya shaida wa jaridar cewa mutanen sun sace ta ne jim kaɗan bayan da ta dawo daga makarantar Islamiyya tare da sauran yaran makwabta. Kafar yada labarai ta BBC ta yi yunkurin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, amma mai magana da yawunta ya ce yana cikin wani uzuri. Birnin Kano ya sha fuskantar sace-sacen ƙananan yara a 'yan shekarun nan, abin da ya sanya Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kafa kwamitin bincike domin ganowa da kuma bin haƙƙin yaran da aka sace. A watan Oktoba shekarar 2019, rundunar 'yan sandan Kano ta kama wasu da ake zargi da sacewa da kuma safarar yara 'yan asalin jihar zuwa garin Onitsha na jihar Anambra da ke kudancin ƙasar nan, inda ake tilasta musu sauya addininsu da al'adunsu. Yanzu kuma sai makwabciya jihar Katsina, inda rahotanni daga jihar ta Katsina suke cewa akalla mutane huɗu da suka rasa rayukansu, wasu kuma suka jikkata bayan da 'yan bindiga suka kai farmaki akan ƙauyukan Daurawa da Gidan Gadi da kuma Dugara, dukkaninsu a ƙaramar hukumar Matazu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewar maharan sun afkawa ƙauyen ne a daren, wato ƙauyukan ne a daren Juma'a da ta gabata da misalin ƙarfe 10 dare. Wasu mazauna garin sun bayyana cewar 'yan bindigar sun mamaye ƙauyukan da muggan makamai tare da lalata gidaje da dama yayin hare-haren. Sai dai lokacin da rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina dangane da wato da aka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina dangane da harin, ta ce bata samu labarin ba, wanda ba zai rasa nasaba da rashin layin sadarwa a yankunan da suke fuskantar tashin hankali ba. Nan kuma ƙarin mutane 55 ne suka kamu da cutar corona a Najeriya a ranar Lahadi, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka masu yaɗuwa. Sai dai annobar bata kashe ƙarin mutum ko guda ba.
Rahoton na hukumar NCDC ya ce an samu sabbin kamuwa ne daga jihohi shida, ciki kuwa har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Jihohin dai sun hada da Lagos da aka samu mutum 37, sai Edo mai mutum shida, sai Osun da mutum biyar, Oyo tana da mutum huɗu, Ogun tana da mutum biyu, sai kuma Ekiti da mai mutum guda. Zuwa yanzu dai jimlar mutane 214,622 ne suka kamu da cutar a Najeriya, a yayin da 2,980 suka mutu, sai kuma 207,440 wato 450 waɗanda suka warke. To nan kuma shirin zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa mujallar Bloomberg ta wallafa cewar arzikin Dangote ya ƙaru da dala biliyan 2 da miliyan 300 a shekarar 2021 da muke ban kwana da ita. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda arzikin Aliko Dangote ya ƙari matuƙa a yayin da yake yunƙurin kammala shekarar 2021 da arzikin da bai taɓa samu ba a cikin shekaru 7 sakamakon haɓakar ribarsa a ɓangaren siminti. Haɓakar kasuwar hannayen jari a kamfaninsa na siminti da kuma tashin farashin man fetur da takin zamani sun taimaka wa Dangote, inda dukiyarsa ta ƙaru da dala biliyan 2 da miliyan 300 a shekarar 2021 zuwa dala biliyan 20 da miliyan 1 jimla, kamar yadda mujallar Bloomberg ta ruwaito. Rabon da dukiyarsa ta kai yawan haka tun a shekarar 2014, lokacin da ta kai dala biliyan 26 da miliyan 700 a watan Yunin shekarar, a cewar jaridar. Tashin farashin kayayyakin gini a Najeriya, wacce ke da mafi girman tattalin arziki a nahiyar Afirka, sun haɓaka ƙarfin jarin kamfanin na Dangote Cement PLC. Nan gaba kaɗan ake sa ran Dangoten zai kammala ginin matatar man fetur a kan dala biliyan 19, wacce za ta riƙa samar da fetur fiye da abin da kasuwar Najeriya ke buƙata. A wannan shekarar ce kuma Dangote ya fara fitar da takin zamani zuwa Amurka da Brazil bayan kammala ginin ma'aikatar taki da ke iya samar da taki tan miliyan 3 a duk shekara. A nan kuma masana tattalin arziki a Najeriya da ma jami'an gwamnati na duba yadda rabon arzikin ƙasar nan zai iya amfani har mutane su shaida kuma su gani a ƙasa. Najeriya na da tsarin rabon arzikin ƙasa da kan fifita jihohin da ke da arzikin man fetur, saboda shi ne ke samarwa ƙasar nan kuɗin shiga mafi yawa. Duk da dai gwamnatin ta daɗe tana maganar faɗaɗa tattalin arzikin zuwa sassa waje da na man, wato waɗanda ba na man fetur ba, hakan bai sauya yadda jihohi masu arzikin man fetur ke samun kaso mafi tsoka ba. Wannan samun baya nuna talakawa a jihohi na samun wani bambanci, wato na samun wani bambanci, tunda farashin kayan masarufi na ƙara tsada. Masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu ya kawo misalin yadda ake cewa manoma na kuɗancewa domin hana shigo da abinci, amma ta wani ɓangare ribar ba ta da cikakkiyar fa'ida. To daga ƙetare kuma, wani jami'in gwamnati a jamhuriyar Nijar ya ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojoji 12 a wani artabu da aka yi a kudu maso yammacin ƙasar. Jami'an tsaro sun fuskanci mummunan hari daga ɗaruruwan mayaka a kusa da ƙauyen Foniyo a ranar Asabar. Sai dai jami'in gwamnatin ya ce an kashe 'yan ta'adda da dama. Ana ɗora alhakin hare-haren na baya-bayan nan A yankin Sahel da ke yammacin Afirka akan mayaka masu alaƙa da ƙungiyar ISIS wacce ke ikirarin jihadi. A nan kuma an yanke wa tsohuwar shugabar Myanmar Aung San Suu Kyi hukuncin shekaru 4 a gidan yari, wanda shine hukuncin farko a shari'ar da za a iya yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. An same ta da laifin haddasa tarzoma da karya dokar yaƙi da corona. Ms. Suu Kyi na fuskantar tuhume-tuhume 11 waɗanda ake kallo a matsayin na rashin adalci, sai dai ta musanta zarge-zargen. Ta shafe lokaci mai tsawo a daurin talala tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Fabrairu, inda suka hamɓarar da gwamnatinta. Zuwa yanzu dai babu cikakken bayani akan ko za a kai ta gidan yari ko kuma yaushe ne za a kai ta. To daga fagen wasanni kuma, Manchester United ta yi nasarar doke Crystal Palace da ci 1-0 a wasan mako na 14 a gasar Premier League da suka kara a ranar Lahadi a filin wasa na Old Trafford. Wasan farko da sabon kociya Ralf Rangnick ya fara jan ragama a matakin riƙon ƙwarya zuwa ƙarshen kakar bana bayan korar Ole Gunnar Solskjaer. Palace ta samu damar makin cin ƙwallo daga baya United ta zira ƙwallo a raga ta hannun Fred a minti na 77. Haka kuma bayan da Fred ya ci ƙwallo, Palace ta samu damar farkewa ta hannun Jordan Ayew, wanda ya buga ƙwallon ta yi faɗi ta fita waje. A nan kuma Juan Cuadrado ya ci wata kyakkyawar ƙwallo a yayin da Juventus ta lallata Genoa, lamarin da ya kai ta ga matsayi na biyar a teburin Serie A. Tsohon dan wasan gefe na Chelsea din ya ci ƙwallon ne kai tsaye daga bugun kusurwa a cikin minti na 8 da fara wasa. Paulo Dybala ya ci wa Juventus ƙwallo ta biyu bayan da ya saka ƙwallo a raga mai tsaron gida Salvatore Sirigu a wasan da Juventus ɗin ta mamaye. Genoa dai bata taka rawar gani ba a wannan wasa, inda ma ta kasa kai ko da hari ɗaya mai kyau, kuma yanzu tana matsayi na 18 a teburin gasar Serie A. Genoa ta gaza cin koda ƙwallo guda a cikin wasanni huɗu da ta buga tun da Andrei Shevchenko ya zama kociyanta. Dan wasan wato da wannan nasarar ta Juventus, tawagar ta Massimiliano Allegri ta samu nasara a wasanni biyar cikin shida da ta yi kenan. Wanda da ita kuma da haka muka karkare labaran, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.